Na dangane da sihiri a karan kula muke so mu yi ƙarin bayani akai dangane da yadda kuka ce wasu mata har suna amfani da wannan sihirin suke cuta da miji. To matsala wataran ba ma a mijin yake tsaya karamakumullah, har iyayen miji. Mace ta zamanto tana takura ma mijinta bayan ta yi mai magani, sannan kuma ta rufe bakunan iyayen shi, yadda ko da ma zai je ya kai kara sai su rinka gana ina ai wancan ai ba za ta yi haka ba, kuma tana nan tana cin karanta ba babbaka. Akramakum Allah.
Ai duk magana ce ko ba yaushe ba ko yaushe ne sihiri yake ce an kan ba da shaitan power da yawa don su sa matan ma su bar Ubangiji da wuya. Ka tara bahaushiya a samu 100 a samu 70% sun yarda da bokaye, illa mara haula.
Su malama suke kiransu, ba su ke boka ai, don su gyara lafazin sai suke malam.
Sun yarda da bokaye kuma ba wani abu ɗaya ba ne mallaka miji. Mun taɓa ji wannan.
Malam, sunan shi hallakan miji ba mallaka ba malam. Da dai za ku canza a mai da mai sunan hallakan miji, tun wani kusan halaka shi ne za a yi, domin duk wani abin da zai yi zamanto ba tabi'i ba ne in ji malam Balarabe.
Shi sihiri ika Allah kan goyi baya yi. Sihiri surkullin da za a hada a raba mace da mijinta. Qur'ani yana santa farko bai na mar'i wa zauji ika yi kuma kan kawo soyayya da surkullin da ake yi. To amma duk wannan hanyar baki da surkullin shirka ce. Kuma mace ce wannan abin da take shirka ce. Kuma shirka inna la la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafe ma mai shirka, baya yafe musu. To su san da wannan ce wannan shirkan da ake yi ba zai kawo musu gaci ba, alheri ba. Abin da ake yi kenan na shirka. Kuma wasu ban da kishiyanta, ban da mijinta, ‘ya'yan kishiyanta ake kulla masu sharri. To kaga yanzu lokacin ba zance aure ba ne. Mummunan tabi'a ce, hasada ce, halin yan wuta ce. Yaro ba ki san wanda zai mata amfana ba. Ki zo kina kulle kulle don uban iki ƴaƴan kishiyanki. Me ya zafi?
Allah.
Me ya zafi? Wai wata kishiyanta ma bata same ta a gidan ba, ta mutu. Ma dama ta bari 'ya'ya, to wannan azaban zai koma kan 'ya'ya. Mummunan wannan tabi'an na bahaushe ba ta bari ba, za ta hadda Allah. Me ya zafi? Yanzu ma wani wata tana kishin kana mangara Allah ma za ta iya ridda.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Za ta iya ridda. Kuma ka ganta ba ta kai mata yi wannan abun ba. In wani kasa ne maku yanga za mai da ita.
Ƙwarai.
Ta ba kowa ba ce.
Ƙwarai.
Amma tana ka ganka ba buzuzu, amma tana kin Allah da manzanta. To ki abin kirki mana. Ki abin kirki da Allah, Allah ki zai so ki, ki shiga aljanna. Tun da hadita ki ma ba kyau. Ya za ki zo ki ringa kulla sharrin mutane? Kishiyanki ki ta halaka, ƴaƴanta su halaka, miji kare ya fita kushe kai, ina zaka tafi? Aina ta za?
Allah.
Me yake so a rayuwanki?
Allah.
Me yake so a rayuwanki? Kuma ki je ki yi zina da boka, kuma ki doki kazanta ki ba mijinki, kuma kina sallah. To wannan asara ce a karwakallah. Muna kiran matan nan sai har tara. Billahi lazim Allah la ilaha illa huwa, gara mace ta barin aure da ta ringa zuwa wajen boka ko ta kashe mijinta.
Ƙwarai ko. Ya fi mata alkhairi.
Fi mata aure. Yayin da kin lallashin kin ga ba ki son mijinki, ki bari. Ba shi kin kashe shi ba. Ba kin ɗauki uka kashe shi ba. Kaga yanzu fina-finan da ake yi kenan. A ɗauko fim a ninga nuna yadda mace za ta kashe mijinta.
Ƙwarai. Ko da za ta sanya mashi wani abu cikin
Fina-finan ne ake nuna yaran.
Ƙwarai.
Fina-finan kenan abin da ake nuna al'umma. An ga nuna yadda al'umma za su lalace. Ka sai mami ake.